Matan aure, zawarawa ko 'yan mata, kashi na 5. Alhaji Isa na Allah ne ya koma ya zauna, amma Hakimi na cike da mamaki. Ban taba ganin kayi magana akan wani abu da ya shafe mu ba. Ban taba ganin ka shiga tsabgar da ba taka ba. Me yasa baka bari na karya ta ba? Hakimi ya murmushi. Ka bar ta, ni zan hukunta ta da hannuna. Sai yayi shiru yayi murmushi, zan mata hukunci daidai da abin da ta yi min. A kai min ita ɗaki na musamman. Duk suka sheƙe da dariya sai Hakimi ba gaba da gaba ko ta baya sai mutum ya shirya. Sha shagalinka yaro da kuɗi abokin tafiyar manya. Kai mai sa'a ne a duniya, wanda ma ya raɓe ka to zai yi nasara duk wanda. Wannan kirarin Alhaji Isa ne na Allah ke wa Hakimi. Ya murmushi kawai yana kallon yaron. Ya zai damƙe ta.
No, ya faɗa da ƙarfi. Ba ta da ƙafa ne? Ko sai na tashi na karye ƙafarta ta taka da kanta zan zo na same ta. Tashin hankalin duniya ta shiga. Shi ɗan fitsara ma haka ma zai mata? Ɗan fitsari ta fara a wando saboda uwar tsawar da ya saki suka sheƙe da dariya.
Abun da yake bata mamaki bai wuce ganin manyan ƙasar a wannan ƙungiya ba. Abun yana ɗaga mata hankali. Haka aka iza ƙeyarta zuwa wani keɓaɓɓen ɗaki wanda ba komai cikinsa sai tsananin duhu gaba ɗaya. Tsoro ya gama cika ta, ko tafin hannunta ba ta iya gani. Haka duka mai da ƙofar suka garkame ta saki wani irin marayan kuka na tausayin kanta da kanta. Allah bani da gata, bani da kowa sai ƴar uwata. Allah ka jibanci al'amarinmu. Allah ka ɓoye ƴar uwata kar su samu galaba a kanta. Allah ka tsare ni da tsarewarka. Motsin mutum ta ji bata san ta ina ta jiyo ba. Ta shiga kurma wani uban ihu, ji ta yi kawai ya haɗa bakinta da nasa. A hankali ya shiga tsotsar bakinta cikin wani salo, yana sha yana cije. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, jikinta ban da rawa ba abin da yake yi saboda bala'in daɗin sumbar da yake mata. Ga wata salon mugunta da ake gwada mata, ban da ƙamshi ba abin da yake tashi a jikinsa. Ta fashe da masa da kuka. Gashi duhu ne bata san waye ba. Ta saki kuka saboda azaba. Ya daina cizon nata ya koma tsotsarta da wani irin kiss yake mata wanda dukkansu sai da suka fita hayyacinsu. Warwas suka yi ƙasa ya sake ta yana mai da wani irin numfashi, ita kuma ta ƙara fashewa da wani irin azababben kuka wanda ya daga masa hankali ya fara fita daga hayyacinsa. Baya son kuka ko kaɗan, musamman akan abin da yake so. Dan na ƙyale ki to bari ki ga. Ya ƙara taraf ya cafko ta. Ta kuma zunduma uban ihu wanda masu tsoron ƙofar suka sheƙe da dariya. Ɗayan ya sheƙe da gudu ya sanarwa da Oga Isa da makarbansa. Hakimi yana can yana jibgar Hassana. Daɗi ya gama cika su, sun san izayarsa ba shi da imani ko kaɗan a ransa. Duk zalunci irin na Isa to Hakimi ya doke shi, ya shanye shi. Gagare babban yara Isa kowa tsoron su yake a gidan tun zuwan Hakimi ƙungiyar su. Baya shiga harkar kowa, baya shan komai da komai, baya mu'amala da mata, kuma sallah bata wuce shi akan kari. Amma in dai mutum yayi laifi a cikin ƙungiyar su, shi yake masa hukunci. Dalilin haka suke masifar tsoronsa. Gagare ya tsani Hakimi tsana mai muni saboda baƙin ciki ya shigo ƙungiya daga bayansa, amma yanzu ya fi sa faɗa a ji a wajen Oga Isa. Hakan shi yasa ya ɗauki ɗamarar ganin ƙarshen Hakimi. Ba sa ga maciji ko kaɗan. A gefe guda kuma shi ma Hakimi ba wanda ya tsana kamar Gagare, ya fi kowa rashin imani. Kuma duk wata mugunta da muguwar kwangila yanzu Gagare ke karɓo ta, shi yasa ya tsane shi tsana mai muni. Kowa harin ɗan uwansa yake yi, kowa farmakin kowa yake a cikin su. Gashi dukansu kowa tsoron su yake, daidai da Oga Isa yana shakkar su, musamman Hakimi da baya iya ja da shi saboda tsananin ƙwarjininsa. Da ya faɗi magana to ta zauna, ba mai ƙara tada shi. Kowa zai shiga jikinsa. Oga Isa duk wani sirrinsa yana tafin hannunsa, shi yasa yake mugun tsoronsa. Yanzu haka shi suke shirin tsayarwa a matakin gwamna, hakan ya ƙara rura wutar tsanar da Gagare yake yi masa. Ya sa hannunsa a leɓensa, ta yi shiru cike da tsoron muryarsa a sanye ya fara magana. Ni miki wani abu ne kawai da rabar da ke ni, na koya miki yadda ake na gaba magana cike da girmamawa ba kamar yadda kika yi ba. Kin ci zarafina cikin mutane. Mene miki daga na kalle ki? So ɗaya sai ya zama matsala daga kallo ɗayan da na yi miki? Na faɗa wani hali da ba zan iya fita ba. Cutar da bata da magani illa ke. What ta furta da ƙarfi, ji ta yi tsoronsa ya barta. Ni baka kai ni never, ni baka kaina never, wallahi ba zan taɓa baka kaina ba. Ba kai ba ma, ko wani namiji ne da zai mallaki wannan gangar jikina sai mijina na sunna.
Ni ma aurenki nake so na yi. Allah ya tsare ni aure tantirin takadiri irinka. Husna kukan munafunci ta kama yayi, ta ƙara rungume watatan. Nan da nan ta hauyi mata sannu da sauri. Ta kira babanta sanar da masa. Nan da nan sai gashi suna zaune a falo ya shigo. Nusi ta zube har ƙasa ta gaida baban Husna, wanda kallo ɗaya ta mai ta masa ya mata har cikin ranta. Ta ƙara gyara zama ta kwarkwaro uwar ƙarya. Ina tafiya ne a daidai garejin Kamilu na je wucewa, ban kula ba na kwashe ta, shine ta faɗo a sume. Mutane suka taimaka min na kai ta nan asibitin Kwanar Ganduje Palace Hospital. To shine ne sai yanzu ta farfaɗo. Ta yi bayani tana ta kuka, ita gida dole ta sa suka sallame mu. Ga wayarta a kashe ba caji, mun ɗan jona cajin kuma tana cikin ki, kuma ba mu sanya za mu cire ba. To ke wace ce? Cewar babanta. Ni matar aure ce, ina da yara biyu, ina zaune a Gauran Dutse. To mun ji daɗi, mun gode, Allah ya saka da aljanna. Gashi dare yayi, zaki iya jan motar ko na mai da ke? Ta ji daɗin wannan magana, dama ta samu ta saki murmushi. Ba komai Abba, dare kuma yayi, in ka kai ni sai ka dawo da motar da safe na turo direba ya karɓa. A'a, na hawo mashin. Tom, na gode Abba, mu kwana lafiya. Ta kashe wasu na ido. To sister, Allah ya ba da lafiya, zan zo gobe duba ki. Abba ne ya miƙe ya karɓi ki ɗin motar ya ja suka wuce. Suna tafiya ta rasa yadda za ta yi da shi, dabara ta faɗo mata. Yawwa Abba, me zai hana ka ban lambar ɗinka don na dinga kira ina duba jikin Husna? Ya murmushi, ba matsala, ya ɗauka ya bata. Ya kai ta bayar da bai ba, ta ce fafur sai ya koma a motar, gobe za ta zo ta karɓi ki ɗin. Za ta hawa na fef ransa bai so ba, haka ya juya da motar. Ni'ima na fita bata zame ko ina ba sai gidan Nusi ta tarar bata nan ta fita, amma akwai 'yan mata da ta ajiye da suna masu aikinta, amma a gefe guda kuma abokan halƙararta ne ranta ƙal. Ita ta bar wannan ƙalagaggen gidan ba za ta iya zama ba, gwara ta bar shi kawai ta huta wa rayuwarta. Nan bai ma takura mata ba, nan ba mai takura mata ko sa mata ido. Tana zuwa ta ci abinci ta yi na ƙarfe 8, time ɗin 9 saura ta shigo gidan ta tare da Ni'ima ta zo. A'a Ni'ima sarkin daɗi, yau kuma jarabar ta motsa ne na ganki da sassafe. Ta murmushi da ya antina na dawo nan ne. Kin dawo nan fa kika ce? Ta kwashi dariya cap dija. Ni kuma na ce wa mijina mai duk ya aiki biyu sun ishe ni, ga Ramsi ga Hafsi, amma ba matsala, za mu yi magana anjima, bari na huta. Mai daidaita sahu na manta, kai ni Goron Dutse. Na fasa ya kasan. Oke, ya ce mata. Ya juya kan mashin ɗin ya hanyar kuɗin. Kuɗin ki 700. Kin ga na yi zagaye, ba komai, kar ka damu, zan biya ka haƙƙinka. Hankalinta ya fara koma jikinta, ta san ta sha a yau. Gidan zakka malam zaka kai ni layin baya. Suna zuwa daidai ƙofar gidan tace yayi tana zuwa, ta shiga da gudu. Ya bi ta ya leƙa sai ya ga gida ne ba kango ba. Minti kaɗan ta dawo ta bashi kuɗin 1000 ta ce ya je kawai. Yayi ta godiya tafi. Ta koma gidan Nusi, ta dawo falo tana mamakin Mimi take da safiya haka. Ita ma ta nemi waje ta zauna tana haƙi. Ta saki ajiyar zuciya, anti babana ne fa ya rutsa ni yau ya kai ni asibiti, na ballo na dawo nan gaba ɗaya. Au ke ma to ta sheƙe da ke kenan. Ta sheƙe da dariya, dama akwai shawarar da na yanke. Shiru shiru suna zaune suna jiran Mimi, ba ita ba ba bayanin ta. Ta sami da minti 30 Abba ya ce, ke Fatima tashi ki je ban ɗakin nan ki dubo yar uwar taki lafiya. Tana tura ƙofa ta ji ta tafi da shi, ta shiga wayan. Sai uwar taga ta gani a hangame, ta rushe da ihu, wallahi daɗi ta gudu. Ta gudu, ya faɗa zafafe. Ya leƙa wayan, yana leƙawa ta tagar yana ya ga takalmanta, zuciyarsa ta yi ta farfasa take kamar za ta fito. Idon sai kaɗa yayi jajir. Ya fige hannun Tima ya wullata a mota ya tayar da ƙarfi ya fice. Direct ya kasa ya nufa gidan su Momi, yana zuwa ya fakin suka shiga lokon su. A zazzafe ya aika Tima ta kira masa Hauwa. Tana shiga ta ganta a tsakar gida ta duƙufa wanke wanke rana da ya har ta bata hayyacinta. Ta cika da sanyin murna ta ce, Momi ki zo in ji daji. Jikinta na rawa ta zaro hijab, baban nasu na gidan uwarwa zaki, gidan uwarwa zaki. Yaya baban su Mimi ya zo kirana, maza ki maza ki dawo, shi ma rashin zuciya wanda ya rabu da ke ai ya huta wa rayuwarsa. Tana fitowa ya banka mata harara. Ina Mimi, ina kika ɓoye ta? Ta zaro ido, Mimi wallahi ban ya isa malama, bana son rantsuwa, duk wani iskanci ake kika koya mata, ke kika yankar mata tiket ɗin iskanci, don haka kin san inda take, maza maza ki fito min da ƴata. Sai na karyarya ta wallahi, idan baki fito da ita ba zan ƙarasa miki ragowar sakinki, duk dama ba zan maida ki ba. Ta bashi da kuka, wallahi ban ga Mimi ba, amma na san duk inda take tana hanyar karasowa nan, da ta zo zan maka waya. Ransa a matuƙar ɓace dan ya yarda bata zo ba.
Bata zo ba ko? Tom na ji, ko ta zo ki gaya mata bana buƙatar ta, na cire ta daga cikin ƴaƴana. Tima ta ishe ni rayuwa duniya, na yafe wa duniya ita, ko kuma in ce na bar miki ita. Ya ja hannun yarsa suka bar ta a wajen, ta kwala ƙara ta zube a wajen a sume. Duk wata dabara Inna ta yi amma Husaina ko Gezo suna wannan halin. Yara suka dawo daga makaranta sun yi mamakin ganin Inna da baƙuwa, amma suka gasa tambayar ta saboda tarbiyyar da aka ba su. Suka yi wa Inna sannu da gida, ta amsa a sanye dan hankalinta ya gama tashi, idan banda tana da zuciyar na bugawa zaka ɗauka ma ta rasu ne, dan har yanzu ba numfashi a tattare da ita. Wannan rana haka ta ba wa Amira babbar su kuɗin cefane, ta karɓa ta aiki Amir ya haɗa komai ta ɗora sanwa, dama ita ke yi in dai tana nan. Tom yau kwata kwata ta kasa gane kan Inna, shi yasa bata tambaye ta ba, dan ya san bata son tambaya. Hankalinsa kwata-kwata ba a kwance yake ba, kawai aiki yake amma bai san me yake yi ba. Kawai tuƙi yake, ɗau fasinja ya sauke, duk tunaninsa na kan Husaina. Me yasa 'yan mata kamar wannan suke bariki? Kuma tagwaye, ina iyayensu? Wannan wace lalacewa ce haka? Ba su da iyaye? Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa ganin tashi hankali irin wannan ba. Ciki ɗaya 'yan biyu amma tare suke yawon bariki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai yake ambata gaba ɗaya jiya ba zai iya aikin ba. Ƙarfe 8 ya juya alƙalar napep ɗinsa ya ce musu ya ce ya siya musu fura mai sanyi, ya ɗan sai mata lemo da ayaba ya yi gida. Da sallama ya shiga gidan suka amsa masa, idonsa ne ya sauka kanta, har yanzu tana nan yadda ya batta. Inna lafiya har yanzu bata farfaɗo ba? Shiru ta har yanzu Ashiru ba wani labari sai dai fatan alkhairi. Fatan Allah ya tashi kafaɗanta, amma da ni na yanke shawara a kai ta asibitin kawai kar ta mutu a nan. Ya jim Inna ba ni waje kiga ta miƙe tsam. Yaran ma suka tashi daga kan tabarmar, ya miƙa musu ledojin ya raga rigarta. Subhanallah. Sai da rintsa ido, ashe ko bra babu, tsabar tsayuwa ne a hankali ya maida rigar. Ya ce wa yaran su bar wajen. Inna ce me za ka yi mata Ashiru, baka ganin ba muharramar ka bace ba? To ya za mu yi? Ya zama dole mu yi ƙoƙarin ceto rayuwarta. Idan ta mutu fa ko asibitin bai sai sun ga tsiraicin nata. Kuma kina tsaye ina ba abin da zai faru, bari ki ga. Ya ɗage rigarta daidai setin zuciyarta, ya sa hannu ya danna da ƙarfi. Tuni ta saki wata ajiyar zuciya ta fara tari, gaba ɗayansu farin ciki ya gama baibaye su. Ya kasa ɗauke hannunsa daga wajen ya tsura mata ido a hankali ta buɗe idonta suka sarke a na juna. Inna tuni ta bar wajen dan murna ta tafi sallah ta yi godiya ga Ubangiji, dama da alwala ta shi da alwalarta shi yasa idon su cikin na juna. Suka ƙura wa juna ido, sam ya kasa ɗauke idonsa daga kanta, ita ma haka, gaba ɗaya zuciyarsu ta sarke da ta juna. Wata muguwar shakuwa ce ta kauce mata, da hanzari ya miƙe da gudu, shakuwa ce ta miƙe mata. Da hanzari ya miƙe da gudu ya ɗebo ruwa a randa ya ɗan ƙaran sanyi ya ɗaga ta jikinsa ya sa mata kofin. Ta ko kafe ta cafke kamar Allah ya aiko ta, da ƙyar ya cire kofin. Aiko yana jira ta rushe da kuka tana kiran Hassana, dan Allah ki dawo gare ni. Kar su cutar min da ke. Wayyo Allah, za su cutar min da ita. Ya cika ta ya miƙe, hankalinsa ya gama tashi. Ina zai ganta ko dan farin cikinta? Kuka take kamar ranta zai fita. Ina ta fito ta zauna a kusa da ita. Ta fara mata hankali ta ce haba ɗiyata, ki haƙuri, komai yayi zafi maganin sa Allah. Hassana ta yi shiru kawai, maza tashi ki yi sallah, ko me ki gaya wa Allah kin ji? Ta kama ta suka nufi banɗaki. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like na page na gaba.